Bisa kwaɗaitarwa saboda annabtan manzon Allah shi ake cewa da shi irhasi. Kafin annabi ya zo a matsayin annabi a ta ganin abubuwa na saɓanin al'ada. Na'am.
وإعلاما.
Da kuma bayyanawa.
بأنه مختار الله تعالى ومجتباه.
Cewa shi zaɓaɓɓen Allah ne kuma wato abin zaɓin nan ne nasa.
وزيدت السماء حفظا.
Daga nan sai aka daɗa sama tamke wato majiyai saboda aljanu da suke satoji, sai ya zama an daɗa tamkewa a kiyaye saboda ga gaskiya ta zo.
ورد عنها المردة.
Su fa idan sun ɗauko zancen sukan sauya shi.
ورد عنها المردة.
Ake jefe waɗanda suke masu tsaurin kai, sai a jeho su idan sun hau gani don su jiyo shi ne za a ga wani gaushi na wuta mai haske ya yi luye ƙasa. Na
وذوي النفوس الشيطانية.
da waɗanda suke wato suna da sha'anin wato nafsu na shaidanci.
ورجمت النجوم النيران.
Saboda haka duwatsun na wuta suka dinga jefe aljanu.
كل عظيم بها لمرقى.
Dukkan wanda yake abin jefewa a halin hawan nan nasa zuwa sammai.
وتدلت إليه صلى الله عليه وسلم الأنجم الزهرية.
Taurarin nan masu haske suka kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Makka, kowa ya ga wannan hasken masu launi-launi suna nuna ga inda aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
واستنارت بنورها وهاد الهرم وربا.
Ta haska da hasken nan nata kwarin nan na Makka da tudun Makka duk aka ga wannan hasken.
وخرج معه صلى الله عليه وسلم نور أضاءت له قصور الشام القيصرية.
Sai ga wani haske ya fito daga jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haske katangun Sham da na Kaisar, alama ta cewa shugabanci sai ya mamaye duk duniya, domin waɗannan manya-manyan dauloli ne na cewa daularsa sai ta danna ta kowa.
فرآها من ببداء مكة داره ومغنى.
Duk wanda gidansa yake Makka ko maciyarsa take Makka sai da ya ga wannan abin na hasken ne lokacin da ya bayyana.
وانصبع إيوان الكسرى بالمدائن الكسروية.
Wato katangun nan na Kisra kimanin 14 sai suka dinga tsatsagewa da wasu kuma katangun daga baya.
الذي رفع أنوشروان سمكه وسواء.
Wanda wani basara ke daga gidan nan nasu da ake cewa shi a nushirwa kuma ya daidaita, sun ka daga kanka dan ka ga iyakarsa sai hular ka ta faɗi.
وسقط 14 من شرافاته العلوية.
14 daga baya kuma suka faɗi daga manya-manyan nan nata.
وكسر سرير ملك كسرى لهول ما أصابه وأرى.
Gadon mulkin Kisra sai ya ɓalge saboda abin da yake ya zo masa nan daga cima baya, cewa wani musiba kamar ya same shi, haske ya zo shi kuma duhu ne zai kawo.
وحملت النيران المعبودة
Bauta da ake bautata sai ta mutu
بالممالك الفارسية
a can ƙasar Farisa inda suke mata bauta.
لطلوع بدره المنير وإشراق محيا.
Ba don komai ba saboda bayyana hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma wato bayyanan nan tasa.
وغابت بحيرة ساوة.
Garin Basawata ta kafe.
وكان بين همزانا
Tana tsakanin Hamzani wa Kummin da waje da ake gaya masa Kummin daga can ƙasashen Ajamawa.
وقم من بلاد الأجمية. وجفت إذا كف واقف موجه الثجاج ينابيع تلك المياه.
Ta kafe ta kafe yayin da kuma ta zuba wani waje ta can hanya kuma tana bibiya kuma ta yi can ta ga aka ga abin saɓanin al'ada.
بعض وادي سماءة
Wato ikwaranya can dajin nan na Samawata ko Samarata
في فلات وبرية
wanda yake daji ne wanda yake da kuma fili.
لم يكن بها من قبل ما ينفع للظمآن لمحا.
Da can a wannan dajin ba ka samun wani abin tsotsa ko abin sha, sai gashi kuma waje ya zama kamar kogi.
وكان مولده صلى الله عليه وسلم بالموضع المعروف بالإغاث المكية.
Ai wajen da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waje ne sananne a nan Makka da ake cewa da shi kwarin Makka. In ka kalli ƙofar Ka'aba ka bata ba za ka hangi gidan, sai dai da yake gini ya shiga tsakani, amma har yanzu ginin yana nan an mai da shi, gidan yana nan an mai da shi wajen duba littattafai, maktaba kenan.
والبلد والبلد الحرام
Da kuma wato ɗakin nan na Allah
الذي لا يقبل شجره ولا يهتلى أولاه.
wanda in ka ga bishiya a Makka ba a cewa za a tsinki ɗan itace ta ko kuma a sare itacen nan nata.
واختلف في عام ولادته صلى الله عليه وسلم.
Na?
واختلف
An yi saɓani cikin wato
في عام ولادته صلى الله عليه وسلم
a cikin shekarar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama,
وفي شهرها وفي يومها
a cikin wato watanta da kuma wunan nan nata,
على أقوال العلماء المروية.
bisa maganganu na malaman da suke ababen rawaita.
والراجح أنها بعيدة
Amma zance wanda yake mafi tabbaci cewa abin ya tabbata ne bayan alfijir ɗin ranar Litinin, domin hadisin Muslim annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an haife ni Litinin amma na azumce Litinin ɗin.
فجر يوم الاثنين ثاني عشر ربيع شهر ربيع الأول
Shine 12 ga watan Rabiul Awwal. Gashi mun yau mun zauna yanzu zuwa safiya sai ba mu 12 ga watan Rabiul Awwal kenan daga shekarar giwa, domin a lokacin kuma bayan an yi da kaɗan aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi yasa ta zama abin lissafi.
من عام الفيل الذي صد الذي صده الله تعالى عن الحرام وحماه.
Wanda Ubangiji ya hana wannan giwa ta Abraha ta zo ta afkawa ɗakin Allah.
يا رب صل على
Alallazi.
لولاهما
الوجود بأسره
الذي أسسته
بمحاسن طلب الكريمة
اللهم صل وسلم
وبارك عليه.
Na.
وأرضعته صلى الله عليه وسلم أمه أياما.
Mahaifiyarsa ta shayar da shi sallallahu alaihi wasallam yan kwanaki.
ثم أرضعته ثويبة الأسلمية
Sannan Suwaibatul Asalamiya ta shayar da shi.
التي أعتقها أبو لهب.
Wacce Abu Lahab ya yanta ta yayin da ya sami ta same shi a wajen hotel ɗinsa, ta ce matar ɗan uwanka ta haihu, ya ce kai mun ji daɗi an yanta ki.
إن
Al'adu ne nasu, bai san abin da yi ashe akwai wani ba ƙasa ba. Ashe yantawar da yi fiyayyen halitta ta sanadiyar wannan murnan ne, ta sanadiyar wannan abin da yi bai san an aiko manzon Allah, bai san za a aiko shi ba, bai san annabi ba ne yayi wannan abu. Amma wannan abin Allah sai ya ajiye shi zai saka masa. Da ya mutu ya koma sai ya zama tsakaninsu da annabi, da annabi aka aiko shi bai sallama ba, sai zama yana wuta. Amma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kun ga yan tawan nan da i ta sanadiyar wannan a Litinin nan da aka haifa, to duk Litinin nan idan ta sai Allah ya ɗauke masa azaba ta gidan wuta gaba ɗaya, sai ya bullo masa da jin daɗi daga gidan aljanna ita tsotsa ya zama cikin ni'ima. To annabi ya faɗi wannan sallallahu alaihi, sai ɗan uwansa Abbas, ɗan uwan Abu Lahab ɗin, sai kuma ya ga Abbas, ya ga Abu Lahab a bacci, ce a ya sha'aninka ne? Ce abubuwa ba daɗi ba, ce wuta ce, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Sai ce amma fa duk Litinin ina cikin ni'ima. To ya aka yi? Ce ai wani lokaci da Suwai ba ta zo ta ce da shi an haifi wannan ɗa, ya ce ya ‘yanta ta, to wannan abin da i shine Allah ya masa wannan abin. Ma'ana Allah ya saka masa da wannan abin da yake ya aikata. Kaga bai san cewa zai aiko, za a aiko ba. Hadisin yana nan cikin Buhari, amma mu'allakan ta'liqin sa Buhari ba da sanadin sa ya kashi ba, ta'liqi yayi kuma kamar irsalin sa akai. To amma duk ulama wal hadis sun yadda duk abin da ya zo cikin sa mu'allaki za a yanke da shi, kamar da ci ma bihi ma mu'allaqan wa jazim bihi. Duk abin da ya zo cikin sahihai ne mu'allaki to ka yanke da shi, wannan babu kokonto, abin ɗauka ne, abin yadda ne. Haka na wancan saɓani yaushe aka haife shi, yaushe aka haife shi, shi ma an gabatar da zance mafi inganci mafi tabbaci hadisin Muslim da kansa kuma ya ce na azumce wannan ɗan. Wannan an sace nake ba ga wata takarda da na gani da aka taɓa kawowa masu cewa ai ba takamaiman ma lokacin da aka haife shi kuna ta maulidin, kaga wani musu ake na gaddama. To akwai hanya sahihiya ingantacciya, hadisin Muslim ya ce an haife shi a Litinin. Sannan wannan cewa suna ce hadisin ai irsalin sa ma kai, a'a, a ka'idar malaman hadisi duk hadisin da ya zo cikin sahihai to yankakke ne, abin ɗauka ne, babu kokonto a cikinsa. Sai hadisin da ya zo cikin Muslim shi kuma da yake cewa Allah ya zaɓi banu ya zaɓi a duniya, ya zaɓi ‘ya'yan Isma'il, a ‘ya'yan Isma'il ya zaɓi Kinana, a Kinana ya zaɓi Quraysh, a Quraysh ya zaɓi Banu Hashim, ni kuma ya zaɓi ni cikin Banu Hashim, ni ne zaɓi bayan zaɓi bayan zaɓi bayan zaɓi ba da alfahari, ina gode wa Allah. To sai hadisin da ya sake zuwa cikin Muslim ɗin dai, sai wani mutum ya zo ce da ma'aiki sallam ina babana yake? Sai ce babanka yana wuta. Sai mutumin ya kiɗime sai ce yaka da babana da babanka duk suna wuta. Ya ce auto, sai ya tafi. Wanda suka kiɗima sai suka ce wayannan gwaggwannin na Abdullahi wasu ne a wuta. Sai aka ce ba haka ake nufi ba, wannan Abu Lahab ɗin da annabi ya faɗa ai babansa ne ko? Sai ce shi yake nufi don ya kwantar da wancan mutumin hankali, saboda ba cewa yi mahaifina da mahaifinka ba, cewa ne baba, cewa yi babana da babanka. In aka dawo kuma ta muƙabilan abun, duk abin da ka sani Allah zaɓa wa manzon Allah yi.
صلى الله.
To in aka zo wajen iyaye kuma sai zama ba su zai zaɓa masa ba, kaga ba zai yi ba. Kuma in aka zo mu a fili ma ga zaɓin nan, can sai ya ce amintacciya, nan sai ya ce Abdullahi, kaga zaɓi bayan zaɓi. Shi sunansa Aminu, kaga zaɓi bayan zaɓi. Inda aka haife shi Baladul Amin, kaga zaɓi bayan zaɓi. Saboda haka wancan zancen zance ne wanda yake a gefe, sai dai ba a fahimce shi ba. Wannan bayanin da nake ba a nan nake zantar da shi ba. Manya-manyan malaman duniya an ka duba malaman Azhar, malaman Sham, malaman ina, duk sun tafi akan haka. Wanda yake ɗuma bai san me yake ba, shine har sai kaga an samu wawa sai ya hau mimbarin huɗu ba ya ce wai tambaya yake wai yanzu magabatan ma'aiki wasu na ina. Wawa kenan. Ko baka san Hausa ba aka ce wawa, ka san a nan ba ci ba hankali. Ai ta fuska hankali ka san abin bai yi ba, bai yi ba. To wannan kenan.
Abu na gaba kuma sai a gano hanyar da shi ya ɗauko shi malamin ko wanda ya ba da wannan hadisin, an samu tsatsa a cikin haddar da yake kawo wani daga hadisai, an samu tsatsa a cikin mai tanke masa maganganun. Wannan kenan. Abu na gaba, baya zuwa su ɗauko hadisi sai da abokinsa wajen malamin su, duk inda suka je su suke ɗauko wannan zancen su kawo shi. Sai aka samu abokinsa abin da ya faɗa ba shi ne abin da ya faɗa ba, an samu saɓani. To in malamin hadisi zance haka yi haka, sai a bar shi a ce an samo shi ta hanya ɗaya tal. To ta hanya ɗaya tal baya zama hujja, baya zama dalil in akwai hanyoyi kamar shida ko bakwai ko sama da haka. To shi hanyoyin da aka samu na tabbacin taskace magabatan ma'aiki su ba su da adadi ma, ballantana ka ce ga inda abin yake. Sai abu na gaba, shi Abu Ɗalibin shi kuma gashi nan Allah ya ce masa, Abu Ɗalibin an ce ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baiti ya fi 10,000 na yabo. Duk inda aka zo za a taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Abu Ɗalib ya ce wallahi ba zai yi ba. Haka ya koma ya tafi ga Allah. To sai aka ce kuma a can a kiyama za a ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alkiyama duka a hannunsa haka, shine zainaban wafal kiyama.
نعم.
Domin an faɗa a aya, sai dai Ali ya ce mu ba mu ji daɗi ba sama da wannan ayar, sai ya ce wala saufa yu'dika rabbuka fatarda, ya ce zai baka sai ka ce yayi daidai. To sai aka haɗa mahalittun duka, to ba kake zaton zai ce ya wuce ko ya tsaya, ko ba haka ba? Can dai mai gidansa ne Abu Ɗalibin, ko ba haka aka yi ba ne? Mai gidanka da ya kiwata ka ya zama ka zama ba ka zama komai, sai aka ce an baka dama da ijaza. Kagan kana can kana ta wata homaka, to can kuma an kwance wannan damas, ga abu can dama da aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ballantana kuma ya ce da Anas dan Maliku, haka nake tsaya wajen saradi, ina haka ina cewa kai wani kamo hannunka, kawo hannunka, wajen awo ya ce a cikawa ne, wajen kaza a cika, har sai ya ce abin yayi mas. Kafin a soma koyo ma sai an ce je ka gintsi 70,000 ka shiga, an baka ceton su ba hisabi. Wannan duk a hannunsa aka yi. Wanda kuma aka yi wannan fa, duk wannan damar da ya samu, har ya samu damar da ya samu ya abin da ya hannun Abu Ɗalib yake. Domin Abu Ɗalib har sai da aka aiko manzon Allah sai ina kula da manzon Allah sai Allah ya mana muwafaka. Amma shi ma sai ga an samu wawa sai ce ai na wuta. Auzu billahi. Ai ina ma ba zai ce ai na wuta. A kai ne dai kake wutan, amma su sun tafi inda suka fito, ko ba haka ba? Shine Allah ya mana muwafaka. Na'am.
حين وافته عند ميلاده صلى الله عليه وسلم.
Na'am. Yayin da ta gaya masa, kuma na samu wani ma shi yana magana kamar ta ilimi, sai ce wannan zancen ina na cikin Sahihu Muslim, zance ne tabbatacce, sai dai sai a bawa malaman hadisi kuma ka ɗauke ma matakan hadisi. Na ci to ai ka faɗi kuma. Ai baka san da zaka shiga hadisi ka bayani sa, ai baka da bakin magana, sai ka san yadda yake. Amma dai ya zo cikin Sahihu Muslim, a cikin sahihan akwai sahihan da su a imma din wani yana ganin kaza, wani yana ganin kaza. Kaga in baka da wannan yalwar ilimin ba za ka iya magana ba. Allah ya dace da mu. Na'am.
حين وافته عند ميلاده صلى الله عليه وسلم ببشرى.
Yayin da ta gaya masa yayin da aka haife shi, ta yi masa bushara da shi.
فأرضعته مع ابنها مسروح.
Ta sha dai ta tare da ɗan nata Masaruhin.
وأبا سلمة.
Da Aba Salamata.
وهي به وفي به حفيا.
Tana kulawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وأرضعت قبله حمزة.
Ta sha gabanin nasa sai dai Hamza babban nan na Annabi sallallahu alaihi wasallama.
الذي حمل في نصرة الدين سنة.
Wanda aka gode cikin ɗaukaka addinin Allah da iyi, domin ya shiga Hamza sadauki ne bayi da dama, kowa yana shakkarsa a Makka.
وكان صلى الله عليه وسلم
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance
يبعث إليها من المدينة
yana aikawa zuwa ga sha'anta daga Madina da kyauta da tufafi, ya ba ta kyauta.
بصلة وقصوة هي به هرية. إلى أن أورد هيكل رائد المنون الضريحة وأروى.
Har kuma mai canza kamanni ya canza kamannin nata, ma'ana ta koma ga Allah, ita ce mutuwa.
قيل على دين قومها الفئة الجاهلية.
Wata magana aka ce ta mutu kan addinin na mutanen ta, ma'ana na jahiliya.
وقيل أسلمت أثبت خلاف ابن منده.
Wata magana aka ce a ta musulunta, Ibnu Munda ya tabbatar da sabanin cewa haka ne ta musulunta.
وحكى.
Ya kawo hikaya kan haka.
ثم أرضعته صلى الله عليه وسلم الفتاة حليمة السعدية.
Sannan samara Halima ta Sadiya ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وكان قد رد كل القوم سليها لفقرها وأباه.
Duk mutanen da ta je wajen sai su ce ba za su bata ba saboda ba su ga alamun kiba-kiba a jikinta ba, amma sai ta arziki ta ɗau manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
فأحسب عيشها بعد محل
Ai sai ku arziki ya zo mata, abincin ta ya yalwata, komai nata ya ni'imta, komai nata ya zama abin yabawa, abin yabanya. Mu ma Allah kai mana haka.
قبل العيشية.
Kafin ka ce meye wannan ma'ana, kafin yammaci cinin arziki ya game ta, tace duk inda taguwar ta ta taka sai ga ciyawa ɗanya tana fitowa. Saƙon ta ɗau manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
ودر سديها بدور.
Nonon ta da ta zo a kame yake, sai gashi ya bubbugo ya cicciko, taguwar ta yi ƙiba ƙiba.
Ta zama da azama tana wuce mazaje na tana wuce yan uwanta.
در ألبنه اليمين منهما وألبن الآخر أخاه.
Ɗayan na dama sai ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na hagu kuma ɗaya sai a shayar da ɗan uwan shayar wannan tasa.
وأصبحت بعد فقر وخزان غنية.
Domin ko mai annabi zai yafi gane yi da dama, yujibu tayammun, ma'ana abin da yake da dama manzon Allah yake sassana. Na'am, sai dai abubuwan da yake an togace ka yi da hagu, kamar wajen tsuguno za ka wanke, kamar shiga ban ɗaki da kafa hagu da makamantansu. Na'am.
وأصبحت بعد الفقر والخزان الغنية.
Ta samu kanta bayan da ba ta da shi tana cikin firgici da razani, sai ta zama natsatsiya.
وسمنت الشارف لديها وشيا.
Dabbobin nata suka yi kiba da tagoyi na nata suka yi kiba kiba, suka zama ni'ima ta game su ma Allah ka game shi sa yanzu zaman nan da muke muna faɗan baye bayan manzon Allah, to Allah yana kula da mu, yana zazzaka rahmarsa a cikin mu. Allah ka tabbatar mana da ita haka. Na'am.
وانجاب عن جانبها كل ملمة ورضية.
Duk wani abu da ka sani na ciwo, na raɗaɗi, na damuwa sai yayi ga jikin Nana Halimatu Sa'adiyya.
وطرد سعد برد عيشه الهني ووشا.
Wato arziki ya bullo a wato gurin arzikin nan nata kuma ya game ta, ta taka sa'a kenan.
ووشا.
Ya game ta.
يا رب صل على الذي لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا. طه الذي أسسه بمحاسن صلب الكليم بها وهي مهدى. اللهم صل وسلم وبارك عليه. وكان صلى الله عليه وسلم يشب في اليوم الشباب السبي في الشهر بعناية ربانية.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana girma irin yaro wanda zai yi shi kimanin wato a wata guda, annabi sallallahu alaihi wasallam sai yi shi a kwana na wata guda, na kwana ɗaya annabi sai yi shi a wato na kwana wata guda annabi sai yi shi a kwana ɗaya.
فقام على قدميه في ثلاث.
Ya tsaya a ƙafafuwan nan nasa kimanin wata 3.
ومشى في خمس.
Ya tafiya wata 5.
وقوي في تسع من شهور بفسيح النطق قوى.
Ya ƙarfafa wajen magana cikin kimanin watanni 9, kana jin abin da yake faɗa maka.
وشق الملكان صدره الشريف لديها وأخرجا منه علقة دموية.
Mala'iku guda biyu sun tsaga ƙirjin nan nasa yana wajen na Halimatu Sadiya, suka fitar da wani hazi na shaidani, ma'ana suka wanke suka haɗe masa kuma.
وأزال منه حظا للشيطان وبالثلج غسلا.
Suka kusan masa da rabon shaidan kuma suka sa raɓa suka wanke shi.
وملأه حكمة ومعاني إيمانية.
Suka cika shi da hikima da ma'anoni na imani.
ثم خاطاه.
Sannan suka ɗinke shi.
وبحاتم النبوة حتما.
Suka kawo hatimin annabta suka manna masa ko kuma suka buga masa an sa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tawajjah haisu shi ta fa innaka Mansur, haka aka sa a jikin wannan hatimin. Ina nan kuma gashi nan kamar na kwankuciya haka a bayansa sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya gan shi ya tsotse shi dan aljanna ne. Allah ya ba mu.
Amin ya Allah.
Eh, na'am.
ووزنا.
Suka auna shi.
فرجح بألف من أمته الخيرية.
Sai gashi yaron da ya mutum 1000 zaɓaɓɓu na zama annan tasa, wane mutum.
ونشأ صلى الله عليه وسلم على أكمل الأوصاف من حال السباع.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu cikin mafi cikas wato sifofi na a halin ƙuruciyar nan tasa.
ثم ردته إلى أمه صلى الله عليه وسلم وهي به غير سخية.
Sannan na Halimatu Sadiya ta dawo da shi zuwa mahaifiyarsa ba tana mai san haka ba.
حذر من أن يصاب بمصاب حادثا تخشى.
Dan kada wani abu ya kai ga samun nan nasa wanda ita take shakka, sai ta ga an ce ga zaki can ya je ya gaishe shi, ga kaza can yi masa kaza, ga kaza can yi masa kaza, ta ce kaf wani abu ya taɓa shi. Ba ta san shugaban halitta Allah ba ne, Allah ya kawo shi ƙauyen ko Allah ya kawo shi tsangayas, kowa ce ake haye je ya ɗashi abin da ya ɗasa na daga baya bayan da Allah ya bashi. Allahu akbar, Allah ya mana muwafaqa. Na'am.
ووفدت عليه حليمة في أيام خديجة السيدة المرضية.
Wani lokaci can bayan annabi sallallahu alaihi wasallam an kai ga manyanta, amma an zauna da iyali, ya zauna da mata suna na Khadija, sai na Halimatu Sa'diya ta yi gayya ta zo ta duba ɗan nan nata, ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
فهباها من هبائه الوافر بمهباه.
Ya bata wato daga baya bayan nan nasa mai yawa, ma'ana ya bata kulawa duka, ya mata kyaututtuka.
وقدمت عليه يوم حنين.
Ta gabato ga sha'anin annabi sallallahu alaihi wasallam ranar Hunainu kuma.
فقام إليها وأخذته الأرحية.
Ya tashi wajen ta ya kula da ita matuƙa, wata magana kuma aka ce yarta ce.
وبسط لها صلى الله عليه وسلم مردائه الشريف بساد بره ونادى.
Ya shimfiɗa mata wato tufafin nan nasa na biyayya zuwa ga Allah, ya ce baba zo ki zauna.
والصحيح أنها أسلمت مع زوجها والبنين والذرية.
Zance mafi kyau cewa ta musulunta ita da mijinta da jama'an nan ta baki ɗaya.
وقد أدهما في الصحابة جمع من ثقات أرواء.
Ana kiran ana kiran ya zama cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yawa daga cikin siƙatu suna kawo ta cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
ولما بلغ صلى الله عليه وسلم
Yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kai shekara 4,
4 سنين خرجت به أمه إلى المدينة النبوية.
mahaifiyar nan ta sai ta tafi da shi zuwa Madina.
ثم عادت فوافتها بالأبواء أو بشعب حجون الوفاء.
Sai ta dawo, sai mutuwa ko ajali saukan mata a wani da ake kira su Abuwa'i, sai kuma Allah ya mata cikawa a nan.
وحملته صلى الله عليه وسلم خادنته أم أيمن الحبشية.
Mai ranar na nasa Ummu Ayman al-Habashiya ta ci gaba da ɗaukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
التي زوجها صلى الله عليه وسلم بعد من زيد بن حارثة مولاه.
Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da ita ga baran nasa Zaid dan Harisa.
وأدخلته على عبد المطلب فضمه إليه ورق له على رقية.
Ta shigar da shi wajen Abdul Muttalibi, ya haɗa shi da jikinsa, ya kula da shi, ya ci gaba da kulawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وقال: إن لابني هذا لشأنا عظيما.
Ya ce lalle kam wannan ɗan nan na wannan gaba akwai wani sha'ani nasa babba. An ce wani abokinsa ya haɗa shi babba, Maliku Saifi bin Ziya zani, ya ce wannan naka ne, ce na ne, ce ka kula da shi, wani abu zai bayyana a hannunsa babba. Tun daga nan ya sa wannan abu a kunnensa, din da ya ga a 'ya'yansa, a matafiya, a jikoki, sai ya ta fifita manzo Allah fiye da kowa. Ko wajen da yake zama ne sai ce zo ka zauna nan. Na'am.
فبخ بخ لمن وقره ووالاه.
Kai, farin ciki, farin ciki ga wanda ya darata ya girma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya jibanci tafiyan nan tasa.
ولم تشك في سباه جوعا ولا عطشا قط نفسه الأبية.
Wani abu na daga kishi ko kuma yunwa babu yana kawo razani ga janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ɗai.
وكثيرا ما غدا فاقتدى بماء زمزم فأشبعه وأرواه.
Da yawa zai ci abinci sai ya sha Zamzam, sai ya sha ya ƙoshi, domin Zamzam zai baka abinci, da Zamzam zai baka abin sha. Yanzu mutum mai da lafiya aka ci kai ya ci wani abu kaza, kai ya ci kaza, kai ya ci kaza, duk wannan abubuwan. To sai kake son ka ci abin da zaka zauna lafiya. To sa'an da iko a kama Zamzam sai kai ta sha, ba za ka mutu ba. Kar ka ci komai za ka iya, ka shafa sati, kar ka ci komai, shi Zamzam za ka yi ta sha, zai baka abinci, zai baka abin sha. Shi kaɗai ne yake da wannan baiwar da Allah ya masa. Na'am.
ولما أنيحت بفناء جده عبد المطلب مطايا المنية.
Yayin da tafiye-tafiye na mutuwa ita tafiyar da kakan nan nasa Abdul Muttalibi ajali ya saukan masa.
كفله أمه أبو طالب.
Amma nan nasa Abu Talib ya ci gaba da kula da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
شقيق أبيه عبد الله.
Shine shaƙiƙin wato mahaifin nan nasa Abdullahi.
فقام بكفالته بعزم قوي وهمة وحمية.
Ya ci gaba da kulawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da azama da kulawa da dukkan abin da yake ana so a kai ga mutunta ɗaya, ya ci gaba da yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haka.
وقدمه على النفس.
Ya gabatar da shi akan kansa, shi ya bai fasa son abin da yake so ya sa annaba a wajen.
والبنين وربا.
‘Ya'yansa ma sai cika ku tashi daga nan, sai cika zauna kaji.
نعم.
Ya kuma ci gaba da kula da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaji fa Abu Talib ake magana.
مم.
Shi da ke cewa annabi wannan.
مم.
Kai kuma duk baka san abin da aka yi ba. Kawai sai kuma ka ji zaƙin lasu yi ka shi yana wuta a kai dai tafi can dai ka je kai ko ba haka ba, Allah ya sauke.
مم.
Mutum ya ce makan istighfar wa makan istighfar Ibrahim la bi illa amu'idatun wa ada haqiya.
مم.
Wala ma tabayyana annahu adu la tabara adu inna Ibrahim la awwahun halim.
مم. مم.
To duk maganganun malaman tafsirin sun sassaka a wajen.
مم.
Amma dai ai Zaini Dahlan ya littafi Asnal Madalibi fi Najati Abi Dalibi.
نعم.
Da an ga kama ganin malaman littafi ma da na gan shi a Makka ya kai mujalladi 10.
مم.
Duk fi Najati Abi Dalibi ta haka aka yi maganganu akai.
الله.
Na'am, kuma wasu abubuwan da aka shiga da su duk siyasa ta shiga ciki na addini da ya to.
مم. مم.
Saboda haka ta fuskar waƙi ana gane kuma inda tafiya take.
مم.
Allah ya samu dace.
آمين.
Kamar Khadija ne, ai kaga ta dinga kula da Annabi sallallahu alaihi wasallama, daga nan sai aka ce a gaya mata an bata aljanna.
مم. الله.
Na'am.
مم. ولما بلغ صلى الله عليه وسلم 12 سنة
Yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shekara 12,
رحل به أمه أبو طالب
an Musa Abu Talib sai ya tafi da shi zuwa ƙasashen nan na Sham, wato garin nan na Sham.
إلى بلاد الشامية.
صلى الله عليه وسلم الراهب البحيرة.
Rahibin Bahira, wato wani malami wanda yake wa addinin Nasara, sai ya gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
بما هذا صلى الله عليه وسلم من وصف النبوة وأواه.
Saboda abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kare daga wasu fa annabta kuma ya haɗa da shi.
وقال إني أراه سيد العالمين ورسول الله ونبيا.
Ita ni na ganin sa shugaban halitta Allah kuma shugaba kuma annabin Allah.
وقد سجد له الحجر.
Hajar, wato duwatsu, hakika sun yi sujada ga shi.
والشجر.
Da bishiyu duk sun yi sujada da shi.
ولا يسجدان إلا لنبي أواه.
Ba sa sujada sai ga annabi wanda yake mai kowa koma da sha'aninsa zuwa ga Allah.
وإنا لنجد نعته في كتب القديمة السماوية.
Hakika muna ganin sun a cikin manyan manyan littattafan da ke sun gabata.
وبين كتفي آتم النبوة.
A tsakanin kafaɗin nasa akwai hatimin annabta.
على أمر النور وأولاه.
Wanda wato haske ya game shi kuma ya ci dashi, shine Ukasha ya shaƙa ishe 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 tsotsa, sai aka ba shi aljanna.
نعم.
Na'am.
وأمر أبوه برده إلى مكة.
Ya ce da aman nan nasa kamar da shi zuwa Makka.
نعم. دهشا عليه من أهل دين اليهودية.
Gudun saboda addinin Yahuda idan sun gan shi za su gane shi, domin kar su kai ga cutar da shi.
فرجع به صلى الله عليه وسلم.
Saboda haka sai ya juya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
ولم يجاوز من الشام المقدس بصرى.
Bai wuce Sham da shi ba, wato bai kai can da shi ba, sai ya koma gida.
ولما بلغ صلى الله عليه وسلم 25 سنة.
Yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai shekara 25.
سافر إلى بصرى في تجارة لخديجة الفتية.
Sai ya tafi zuwa birnin Busra da cikin sha'anin kasuwanci na Khadija wacce take wato samaraya.
ومعه غلامها ميسرة.
Tare da ita akwai yaron nan nata Maisara.
يخدمه صلى الله عليه وسلم.
Yana yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima.
ويقوم بما أنا.
Yana tsayawa da duk abin da Annabi yake so.
ونزل صلى الله عليه وسلم.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauka ƙasan wata bishiya.
تحت شجرة. لدى صومعة.
Ta wanda take wani wato mai addinin wato addinin Nasara.
نصر الراهب النصرانية.
Shine Nasruwan wanda yake mai addinin Annabi Isa.
فعرفه صلى الله عليه وسلم.
Kuma rahibi ne, ma'ana yana haɗuwa da addinin Yahudanci, sai Annabi sallallahu sai ya gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
إذ مال إليه ظلها الوارف وآوى.
Yayin da ya ga inuwa wannan bishiyar ta kai ta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yi wa Annabi inuwa.
نعم. وقال ما نزل تحت هذه الشجرة قط إلا نبي ذو صفات تقية.
Yace babu wanda yake sauka ƙasan wannan bishiya da ɗai sai annabi ma'abocin sifofi ko mai jin tsoron Ubangiji.
ورسول قد حسه الله تعالى بالفضائل وهبا.
Da kuma manzo wanda Allah ya keɓance shi da fifita na baya-baya kuma ya bashi.
ثم قال لميسرة.
Sai ce ga Maisara.
أفي عينيه همرة.
A cikin idaniyarsa kaga wani alamun jaja-jaja.
استهازا لعلامته الخفية.
Dan bayyana cewa alama ce koyayya ta cewa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
فأجابه بنعم.
Ya ce haka ne, ni ma na gani.
فحق لديه ما ظنه وتوقع.
Ya tabbatar masa abin da yake karda da kuma yake zaton haka ne, ya ce hakan ne.
وقال لميسرة.
Ya ce ga Maisara.
لا تفارقه وكن معه بصدق عزم وحسن قويا.
Kada ka yadda kada ka yadda ka bar shi, ka zama ka bi shi, ka kula da shi, ka mutunta shi, duk abin da yake so kai masa, ka sa himma sosai a kansa. Na'am.
فإنه مما أكرمه الله تعالى بالنبوة واجتباه.
Domin yana daga cikin wanda Ubangiji subhanahu wataala ya girmama shi da annabta kuma ya zaɓe shi.
ثم عاد صلى الله عليه وسلم إلى مكة.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo zuwa Makka.
فرأته خديجة.
Saboda haka Nana Khadija sai ta gan shi.
مقبلا وهي بين النسوة في عليا.
Yana fuskantowa alhalin ita tana cikin mata maɗaukaka, tana wani bene nata.
وملكان على رأسه الشريف صلى الله عليه وسلم.
Mala'iku guda biyu suna kan nan nasa su ne masa inuwa, shine wato shine wani ba Allah ke ta ya rabbi manzalalatul gamama.
نعم. نعم.
To inda suke masa inuwa alƙiyama haka suke masa a nan duniya ma.
الله أكبر.
Na'am.
من وضح الشمس قد أزل الله.
Na daga wato hasken rana sun masa inuwa.
وأخبرها ميسرة.
Mai sarauta ba ta gaya mata duk abin da aka yi.
بأنه رأى ذلك في السفر كله وبما قاله الراهب.
Cewa ya ga kaza, ya ga kaza, an gaya masa kaza, ta ce nima a bacci duk an nuna.
وأوداه إليه من الوصية.
Ya ce kuma in kula da shi, ta ce to kaji kuma. Na'am.
وضاعف الله تعالى في ربه تلك التجارة والنماء.
Allah madaukakin sarki ida isa albarka cikin wannan kasuwanci da manzon Allah ya kai ga shi, shine fa ba'a suka siyar, wabta'a suka siyo, wa raja'a suka jiyo, bi ribihin azimin, da riba mai girma. To an tafi da shugaban halitta, ai sai samun kasuwanci.
Gaskiya ne.
Na'am, ka kasuwanci ya sami izini kenan, ko ba haka ba?
نعم.
Na'am.
فبان لخديجة بما رأت وما سمعت
Sai bayyana ga Nana Khadija da abin da ta gani da kuma abin da ta ji
أنه رسول الله تعالى إلى البرية
cewa shi ne manzon Ubangiji zuwa talikai
الذي حسه الله تعالى بقربه واصطفاه.
wanda Ubangiji ya keɓance shi bisa kusacin nan nasa kuma ya zaɓe shi.
فاطمة صلى الله عليه وسلم لنفسها الذكية
Sai ta kai ga cewa tana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga kan nan nata wanda yake zaɓaɓɓe.
لتشم من الإيمان به صلى الله عليه وسلم طيب
Ba don ko ba dan ta shaƙa daga imani na daga hasken abin da Allah ya sanya a hannun nan nasa.
فأخبر صلى الله عليه وسلم أمامه بما دعته إليه هذه القرة التقية.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zantar da gwaggwannin nan nasa bisa wannan abin da wannan baiwa Allah ta nema ga sha'anin nan nasa.
فرغبوا لفضل
Saboda haka suka nemi yadda saboda falalar da Allah ya bata, saboda addini da Allah ya bata, saboda kyau da Allah ya bata, saboda dukiya da Allah ya bata, saboda nasaba ta wajen uwa da Allah ya bata, da nasaba ta wajen uba da Allah ya bata.
ودين وجمال ومال وحسب ونسب. كل من القوم يهوى.
Dukkan waɗannan abubuwan ba mutumin da zai samu wannan face sai ya je na san wannan.
وهدب أبو طالب وأثنى عليه صلى الله عليه وسلم.
Abu Ɗalibin ya huɗu ba ya yabi manzon Allah, ya ce ɗanmu shine mai kaza mai kaza, mun san shi mai amana, mai kaza mai kaza, ɗan asali kaza kaza kaza. Su ma aka yi buna na Khadija. Shine Waraqatu bin Nawfal abu sazace fi tabbaci shi ya ba da ita. Da ya ba da ita sai kalli manzo Allah sai ce a tuna da mu. Lafazin da yake nan ba a gane me yake nufi ba. Sai da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai na Khadija ce mu je wajen dan uwana. Sai ce to kaji kaji kaji, Allah zai bayyana wani sha'ani a hannunka. Ya sake ce a tuna da mu. Ma'ana yana nufin ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi na kace yana cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafin kowa ya san shi, shi yana cikin ɗan gaba gaba. A fagen alkiyama Annabi zai cece shi. Na'am.
بعد أن حمد الله تعالى بمحامد الثنية.
Bayan ya gode wa Allah da dukkan yabo,
وقال هو والله له نبأ عظيم.
ya ce wallahi nan gaba yana da wani sha'ani babba da za a san shi a ji shi,
بعد يحمد فيه مسرا.
wanda za a gode wa matafiyan nan tasa.
فزوجها منه صلى الله عليه وسلم.
Saboda haka aka ba da ita ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na aka aura masa ita.
أبوها وقيل أمها.
To kaji zancen, wata magana aka ce babanta, wata magana aka ce ammanta.
وقيل أبوها.
Domin shi aka ce babanta ne, to wasu maganganu aka ce sun shigo.
نعم.
Shi aka ce to ga al'ada ita tana da kuɗi mai yawa, to mai son ta sai ya kawo kuɗi mai yawa. A ce na Khadija ita ta aika da kuɗi mai nauyi, ta ce a kai wa manzala in wancan yayi magana a bashi.
الله أكبر.
Allahu akbar. In yayi magana ta ce ku bashi. To shi wannan malami sai shiga aka komai aka gama. Na'am.
وقيل أبوها لسبق سعادتها الأزلية.
Wata magana aka ce dan uwanta saboda mai kiran kayan arzikin nan nata na asali.
وأولدها كل أولاده صلى الله عليه وسلم.
Ta haife wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam dukkanin ƴaƴan nan nasa, ƴaƴa shida ta haife wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
إلا نعم.
Shi na shekara 25, ita tana shekara 40. Ka ji inda abin yake kuma a lokacin. Duk da akwai maganin malamai, amma dai tabbatacce ne. Ina 25, tana 40, ta haife masa ƴaƴa nawa? Ƴaƴa shida. Ina aka ce to ga wata sunna mazaje. Mutum zai iya bismillah ko ba haka ba? Kai shekara ka 25 sai ka je ka nemo shekara 40, bismillah. Amma kuma ga wata sunna can kuma da ita kuma kai sai a ce ka yi laifi. Ina shekara 50 kuma ya nemi aka ba shi shekara 6. Ko ba haka ba? To nan mazajen an ce a to sai a ce a madalla, sai mutum ya munna ana. Amma can sai ka je na kai. To sai a kamanta ko ba haka ba? In ka yi da sai kai ce Allah ya ba da muwafaka. Na'am.
إلا الذي باسم خليل السماء.
Sai dai wannan da yake sunan Khalil aka ambata masa, ma'ana Ibrahim al-Mu'azzami, shi daga Sayyida Mariyatul Qibtiyya.
ولما بلغ صلى الله عليه وسلم 35 سنة
Yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam kai shekara 35, Quraisha sai suka gina Ka'aba
بنت قريش الكعبة لانسدائها بسيول الأبطحية.
saboda tsatsage wata bisa zaza wanda yake ya shigo mata.
وتنازعوا في رفع الحجر الأسود.
Suka kai suka kawo cikin wato sanya dutsen na Hajar al-Aswadi.
وكل أراد.
Yanzu ga haram ya zama baiwa Allah.
نعم.
Tayil kan tayil, ɗakin kan ɗakin. Eh, ko zaza ce ta to ya za ta da haram yanzu dai ba kuma sai da arami za a sake maimaita ko tufanu ba. Amma yanzu inda Allah ya kafa wajen na ai sai dai ikon Allah kuma.
Gaskiya ne.
Kullum kuma aiki ake a wajen. Allah ya saka musu da alkhairi. Na'am.
وكل أراد رفعه ورجاه.
Kowa yana son ya ɗau wannan dutse ya sa jikin Ka'aba, yana na faɗi yana son zai haka.
وأزم القيل والقال.
Aka dinga ce ne na ce kowa yana cewa mu zami, wannan ya ce mu zami, mu bani wani mu zami. To sai aka yi ta tanka ya za a yi. To Annabi dai sai ya ba su mafita. Na'am.
وتخالفوا على القتال.
Suka ce ma za su kai ga yaƙi in ba a ba wanda zai yi ba.
وقويت الأسبية.
Wato marin baya ya yawaita ni cewa ni zan yi, wani na cewa shi zai yi.
ثم تداووا إلى الإنصاف وفوضوا الأمر.
Sai suka ce a da insafi, suka mika sha'anin nan nasu
إلى ذي رأي سائب وأدنى.
zuwa ma abocin dacewar tunani kuma fi kusa da haka.
حكم بتحكيم.
Suka yi hukunci bisa wani hukunci nasu.
أول داخل.
Suka ce duk wanda ya so mu fitowa ta waccan ƙofa
من باب السدنة الشيبية.
wato babu Bani Shaibata, in ka tsaya ƙofar Ka'aba, to in ka bata baya to sai babu Banu Shaiba tana can gaba, in ka sake ba sai gidan su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin ba komai sai gini, gashi kana kallon ko ina gashi. Suka ce duk wanda ya so mu zuwa ta wannan ƙofa shi zai mana hukunci. Sai ga manzon Allah ya zo. Na'am.
وكان صلى الله عليه وسلم أول داخل.
Sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya so mu shigowa ta wannan ƙofa.
فقالوا هذا الأمين.
Sai suka ce wannan ai shine aminin mu, dama dukkanin mu muna yarda da abin da yake zuwa da shi kuma muna ansa hukunce hukuncensa.
وكلنا نقبله ونرضاه. وأخبروهم صلى الله عليه وسلم بأنهم ربوه.
Suka ba shi Suka ba shi labarin duk abin da aka suka ce kuma sai abin da kai.
أن يكون صاحب الحكم في هذا المهم ووليا.
Ya zama abocin hukunci a cikin wannan sha'ani muhimmi, kuma ya zama shine majibincin sha'anin.
ووضع صلى الله عليه وسلم الحجر
Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauki wannan dutse ya sanya shi a tufafi.
في ثوب. ثم أمر صلى الله عليه وسلم القبائل ترفعه جميعا إلى مرتقى.
Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga jama'an na kowace kabila ta daga tufafin baki da zuwa matuƙarsa zuwa gindin Ka'aba.
فرفعوه إلى مقره من ركن هاتيك البلية.
Suka ɗaga shi zuwa kusa da inda yake, inda za a sanya shi daga nan rukunin nasa inda yake. In ka wuce rukunin Yamani sai kuma ka zo Hajarul Aswadi, daga Hajarul Aswadi sai Multazam, daga Multazam sai ƙofar Ka'aba. Dukkanin wannan wajen abin ansa addu'a ne. Duk da ka tsaya kana addu'a akwai ijaba. Na'am.
ووضعه صلى الله عليه وسلم بيده الشريفة في موضعه الآن وبناه.
Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauke shi da hannun nasa maɗaukaki ya sanya shi a inda yake. To shikenan, kaga kowa sai ce ya ɗaga, amma kuma ga al'amin ya ɗauka ya saka shi a inda yake. Ya sha fama wannan dutse a zamanin tufanu da ya taho, tufanu ya shanye duniya, dutsen ya tafi, amma an dawo da shi. Zamanin Sayyid al-Armi, zamanin Qusay bin Kilabi, shi ma da zaza ta zo ta tafi da Ka'aba, shi ma an ɗauke shi amma an dawo da shi. An samu wani bakar maɗi, wani abu ɗayan karmaɗi, shi kuma da ya zo da tsaurin kai sai ce shi dutsen yake so. Lokacin haji ice a datse duk alhajin da ya zo ku dan kyas. Sai mutum ya ce labbaika la labbaika, ya ce ku danko shi, ya ce ku yanka shi, ya ce ku jefa shi rijiyar Zamzam. Kaga a nan sai ka ce a Ka'aba ake, Allah yana kallo, ya yi ƙyale ina ɗayan ababila a komai nasa da ikonsa, sai abin da ya so. Haka ikon nan nasa yake. Ya gama ɓallar da yake, ya ɗau dutsen ya sa raƙumi, ina sai ya tafi da shi can birnin Hajar, sai raƙumi zigib sai ya faɗi, sai da ya sa raƙumi 40 bai fasa ba. Ya ɗau dutsen ya fasa dutsen, amma duk da haka Allah da ikon sai da dutsen ya sake haɗewa, aka sake da dutsen inda yake asalinsa daga aljanna yake. Aka sa dutsen a cikin Jabal Abi Qubaisi. Da Annabi Ibrahim ya gama gina Ka'aba, sai mala'iku suka ce ka je can akwai dutse. Yana zuwa sai ji dutsen yana magana, ya ce aljanna, sai ya ɗauko shi ya sa shi. Dutsen haske yake, da asalinsa haske yake, yawan taɓa da ake shine ya zama dutse, zama baki, sai ake ce Hajaran Aswadi, bakin dutse. Sai na Umar sai zo ya gan shi ya ce kai dai dutse ne, baka cutarwa, baka amfanarwa, da ba dan na ga manzo Allah sai na taɓa ka ba da ban taɓa ka ba. Sai dai Ali yana bayan sai ce a'a gafarta malam, ai na amfanarwa. Ya ce au, ya ce baka ji Annabi sallallahu alaihi ya ce shine hannun Allah a ban ƙasa ba? Ma'ana duk wanda yake son ya gaisa da Allah, duk aikin hajji in za mu to ta kansa zaka soma. Kana shigowa Ka'aba ba abin da zaka soma ibada sai dai kalle ka ce bismillah Allahu akbar, ko ka tsotsa ko ka taba ko ka sumbanta, ta nan zaka soma aikin haji. Kuma kana yin wani Allah ya gafarta zunubinka. Yace ai ka ji amfani wa, sai ce madalla da Allah ya karfafi tafiyar Umar da malami shine Ali. Shi Alawi ya littafi da masu cewa wai sun yanke magana, sai suka ce aka yi kidayanta, aka ce sai namu ya ce ai dutse ne baka cutarwa baka amfanarwa. Shi Alawi sai ce to mu tsaya nan, eh sai namu ya ce baka cutarwa baka amfana, sai mu dawo da sai shi kuma gaba sai ce da ba dan na ga manzon Allah yayi ba. To mu ɗau wannan jumlar don annabi yayi, kuma kana buƙatar bincike ba bincika. Kaga wata ansa ta goge wata ansa ke ita. To tunda annabi ya ba sai mu ta yi ba kawai. Shine dutsen har yanzu ba za ka ga an tsaya da tsotsansa ba ko taɓa shi, sai dai sallah za a yi.
Ana idar da sallah za a ci gaba. Ina nan kuma har gobe na nan. Su shafa masa kayan kanshi, su yi masa al'adu, a menene, a ta goga. Lamuni ne Allah ya saka a wajen, ba wai dutsen ne yake ba. Ka'aban lamuni ne Allah ya saka a wajen, ba wai dutsen ne yake ba. Dan kaka je ka sakankance a ce ga miza ba rahama, kai ta haka kana ga ko miza ba ne zai ma, ko ka'aba ce za ta ma, ko dutsen ne zai ma. A'a, Allah ne yake. Haske ne ya tsasa shi a wajen bisa yardarsa. Shi yasa ake saita mutane don su fahimta, an gane? Allah ya dace da mu. Na'am. Na'am.
ولما كمل له صلى الله عليه وسلم 40 سنة على أوافق الأقوال لذوي العالمية.
Yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam kai shekara 40 bisa maganganu da suke da yadda bisa maganganun malamai.
بعثه الله تعالى للعالمين بشيرا ونذيرا.
Allah sai ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga talikai na mai bushara da aljanna, mai gargaɗi da gidan wuta.
فأمهم برحماه.
Ya game su da jin ƙayin nan nasa.
وبدأ إلى تمام 6 أشهر برؤيا الصادقة الجلية.
An nuna wa Annabi sallallahu alaihi cikannin watanni 6 kafin 40 da ta cika, sai dinga ganin abu a bacci. In abin ya gaji sai kuma ya tabbata. A wannan ne kuma ya dinga tafiya kogon Hira, ina zuwa je kwan 30 ina bauta, ina bauta Allah, sai kuma daga baya ya dawo. An baka tafi daga gidan su manzo Allah sassa kana son ka je garin Hira, sai kai tafiya kimanin mil 3. Suka ce in ta dama ne ma, in ta hagu ko mil 2. Shi kuma dutsen za ka hau sai ka hau san 500 kilomita za ka hau. In ka je dutsen kuma gaba ɗaya cikin kogon kamu 6 ne, faɗinsa kamu 4 ne. Mun je, alhamdulillah, har mun shiga mun sallah ciki. Kafin ka shiga ta wani wajen haka za ka shiga a wani haka, kana ta haka, kana ta haka, sai sannan sai ka shiga. In ka shiga kuma muna zaune ma ana sallah ana ibada, sai wani ya je ya ajiye kansa yana sallah, sai ga wani gwaggon biri ƙato fusge jakaɗi cikin duwatsu. Can inda za ka tafi ka faɗa faɗa za ka yi, ba za ka iya ba. To amma a matsayinsa shi kaɗai ya shiga wannan wajen ya kwan 30 a haka, sallallahu alaihi wasallam. Annabi babu kamata sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
فكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلك الصبح أباء سنا.
Ya kasance ba ganin abu a bacci sai ya zo masa kamar walƙa asbahi wanda hasken nan nata ya haskaka.
وإنما ابتدأ صلى الله عليه وسلم برؤيا تمرينا للقوى البشرية.
An soma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ganin abu a bacci domin dama ta tabbata ga sha'anin nan nasa.
لئلا يفجأه الملك بسريه النبوة فلا تقوى قوة.
Domin kada ya samu bakunta na zuwan mala'ika, ya zama ya zo masa ya ga bakunta abin.
وحبب إليه الخلاء.
An soyo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam khalawa, shine khalwa.
وكان يتعبد بحراء الليالي.
Yana bauta agogon Hira wasu kwanika.
العديدية.
Abin kidan ya ko wata ko kuma ƙasa da ko sama da haka, shine nan kuma nan sai ga kamar an samu mana itikafi ana yi, kuma akwai halwa ma ana yi. Mutum ya keɓe ya zama ba a jinka ba a ganin ka, kawai ka shagala da mahaliccinka. Shine annabi Imamu Nawawi ka ya ce uzla kenan. Idan mutum ya yi ta komai lokacin da ka samu kai za ka samu nutsuwa tsakaninka da Ubangiji. Don an samu iko in kuma sha'anuwa ne yau da gobe na abinci ya hana, to sai ka tafi shi ma kasuwanci ai jihadi ne ko? Na'am.
إلى أن آتاه فيه الصريح الحق ووفى.
Har mai bayyana gaskiya ya zo masa kuma ya cika masa.
وذلك في اليوم الاثنين.
Haka ranar Litinin aka yi wannan.
لسبع.
Wanda ke 7 ga wannan wata.
ل17.
17 ga wannan wata.
ليلة حلت من شهور الليلة القدرية.
Wanda yake da ya wuce cikin watan Ramadani kenan.
وسمى الأقوال لسبع.
Wata magana ka ce ga bakwai.
أو أربع.
Ko ga huɗu.
وعشرين منه.
Wato 27 ko da huɗu ga shi.
أو ثمان.
Shi ne aka ɗau 27 ɗin, domin inna anzalnahu fi lailatul qadr, to ana cewa daren saba'a ina aka sauka da Alqur'ani.
نعم.
Na'am.
نعم.
An ce gaba ɗayan Ramadan da aka ce mu azumce shi, to hikima ce akan godiya Alqur'ani da aka ba mu, domin shine fitilar da duk duniya har yanzu bai taɓa ba, ina nan yanda yake. Shine kana biya shi kana magana da Allah. Shine in ka dafe masa ba za ka tsufa ba, sai dai mutuwa ta cin maka. Shine maganin ke na komai na ciki, magani shafi kafi wafi duk yana ciki. Shine za ka dinga ɗasansa kai ta ganin ikon Allah baye baye. Kullum komai a cikinsa sabo ne. In ka lazumce shi kane kuma kakka ya zama baka cikinsa. Allah aƙalla suka ce ko baka iya kaiwa ga sha'aninsa ba, to dinga biyawa daga inda yake, daga alamtara kaifa zuwa nasi. Alal aƙalli kenan. Amma kakka yadda ka zauna ya zama ka mai da shi mahajura tsakaninka da shi sai kallo, ko ka tashi kana sallah ya zama baka iya karanta shi ba, kakka samu kanka haka. Allah ya datar da mu. Na'am.
حلت من شهر مولده صلى الله عليه وسلم.
Wanda ya shirya daga watan wato haihuwar na nasa sallallahu alaihi wasallama.
الذي بدأ فيه بدر مهيا.
Wanda wato hasken nan nasa na ganin nasa ya soma.
فقال له اقرأ.
Yace yi karatu.
فقال ما أنا بقارئ.
Yace ni ba mai karatu ba ne.
فقده قدة قوية.
Ya kama shi makara shi ƙarfin makarawa, an ce kimsa masa Islamu.
ثم قال له اقرأ.
Ya sake cewa da shi karatu.
فقال ما أنا بقارئ.
Ya ce ni ba mai karatu ba ne, nan kuma kimsa masa imani.
فغطه ثانية.
Ya sake na biyu shine kimsa masa imani.
حتى بلغ منه الجهاد وغطى.
Har ya wuyatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine aka ce duk wanda zai karatu sai ya sha wuya. Kamar da malai ke gaya duk wanda ya gan shi da karatu to kaka tambayi wahalar da ya sha. To kasuwa ma mutum ya tafi ka gan shi da kuɗi, ai shi ya san wahalar da ya sha, ko ba haka ba?
نعم.
Yawwa, to shine wani lokaci kuma suka ce wane ya fi wuya ne? Kuɗi ne ya fi wuya ko karatu ya fi wuya? Eh, shi karatu ya fi wuya, amma kuma ta wani nahiyar kuɗi ya fi wuya. Abin da ya sa kuɗi ya fi wuya, shi karatu idan ka je ka samo shi sai ya ‘yanta ka, shi kuma kuɗi baka da tabbas. Yanzu za ka je ka samu karatu, in ka same shi kai ka gama, to ko wahalar da ka je ka samu baka samu sai ka samu kana da wani abubuwa na fahimtar karatun, na alfanun karatun. Amma kuɗi za ka iya zuwa ka je ka samu su gama shan wuya, kuma lokaci ɗaya wani ya zo ka ga babu kuɗin. Kaga ya maka tattal tattal ji masu magana. To da ake gane wuyarsa a gane, amma ba haka ba ilimi ya fi wuya. Na'am.
ثم قال له اقرأ.
Sannan ya ce da shi karatu.
فقال ما أنا بقارئ.
Ya ce ni ba mai karatu ba ne.
فغطه الثالثة.
Ya masa na uku shine kimsa masa ihsanu.
ليتوجه إلى ما سيلقي إليه بجمعية.
Domin ya fuskanci abin da zai fuskanta ne daga gamayya na baki ɗaya, saboda hakan ba zai ba sai da ilimi.
ويقابله بجد.
Ya fuskance shi da abin da yake na ƙarfafa da ƙoƙarin mutuƙa.
واجتهاد.
Ya haɗu da wannan abin da zai haɗu da shi ne daga saƙonni.
ويتلقى. ثم فتر الوحي 3 سنين
Sannan wahayi yanke shekarun 3 ko kuma wata 30.
أو 30 شهرا. ليشتاق إلى انتشاق هاتيك نفحات الشظية.
Domin ya beganti izuwa abin da zai ji na daga wahayin nan.
ثم أنزلت عليه يا أيها المدثر.
Sai aka saukar masa da ya kai mai lulluɓa sallallahu alaihi wasallama.
وجاءه جبريل بها ونادى.
Sai na Jibril ya zo ya ce tashi kai wa'azi.
وقال لنبوته صلى الله عليه وسلم لتقدم.
Wannan ita ce abin da ya so magabata ga sha'anin annabta da zumma cewa yi wa'azi, amma da zumma cewa ai karatu ita ce iqra'a.
اقرأ باسم ربك شاهد على أن لها السابقية.
Ita ce ta so magabata.
والتقدم على رسالته صلى الله عليه وسلم للبشارة والنذرة لمن دعا.
Kuma ita ce ita ce a gabatarwa bisa wato manzancin nan nasa da kuma wato gargaɗi ga wanda yake ya kiran shi sallallahu alaihi wasallama.
وأول من آمن به صلى الله عليه وسلم من الرجال أبو بكر
Farkon wanda ya imani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin mazaje shine sai na Abubakar, ma'abocin kogo da kuma gaskiya.
صاحب الغار والصديقية. ومن الصبيان علي.
Daga ƙananan yara sai dai Ali.
ومن النساء خديجة
Daga mata yana na Khadija matan nan tasa,
التي ثبت الله تعالى بها قلبه ووفاه.
wanda Allah ya tabbatar wa da manzon Allah da ita sallallahu alaihi zuciyar nan tasa, wato ma'ana ya ta cika masa duk abin da ake tana tausasa, tana kwantar masa da hankali.
ومن الموالي زيد بن نعم.
Shi yasa ake cewa Khadija tamkar da dubu. Ana so duk mace ta kwaikwayi Khadija. Na'am.
ومن الموالي زيد بن حارثة.
Daga barni Zaidu dan Harisa.
ومن الأرقاء بلال
Daga bayi kuma Bilal dan Rabahu,
الذي عذبه في الله أمية.
wanda Umayyah bin Khalaf ya azabtar da shi cikin sha'anin ɗaukaka addinin Allah, kuma ya musulunta da ƙarshe kuma abada shi ya kashe Umayya ɗin.
وأولاه مولاه أبو بكر
Wato mai jibintar na nasa Abubakar ya jibinta masa na daga ‘yantawa, na daga abin da ya ba, har ya ba da kuɗi, ya ba da bawa, sannan aka ba shi Bilal, shi kuma ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi shi.
من إتق ما أولاه. ثم أسلم عثمان.
Domin da ya wuce ane masa azaba, a Bilal na cewa ahad ahad ahad, sai manzon Allah sai ya ce ahadun yunjika, ahad ne zai cece ka.
نعم.
Da ya gaba sai samu sai na baka sai ce yanzu na wuce Bilal na ta ahad ahad, ni kuma sai ce da shi ahadun yunjihi. Sai na baka ya gane abin da ake nufi. Ma'ana shi mai ina da abin fansa, so ake je fanso Bilal, ba ce a je ka fanso Bilal ba. Ina gaya masa da wannan ramzin sai gane. Ina zuwa sai je fanshi Bilal, suka ce ba za su ba da shi ba sai ya ba da wani bawansa mai kuɗi, har kuɗin kuma ya suka tsananta masa, ya ce duk ya yadda ya kawo shi ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abubakar bayi shi a cikin sahabbai. Na'am.
ثم أسلم عثمان وسعد وسعيد وطلحة وابن عوف
Sannan Usman ya musulunta da Sayyidi Sa'ad da Sayyidi Sa'id da Sayyidi Talha da Sayyidi Abdurrahman bin Auf da Zubair bin Al-Awwam dan Sayyida Safiya
وابن أمة الصفية وغيرهم ممن أهله الصديق الرهيق تصديق وسقاه.
da waɗansu su wanda sai na Ababakar ijanyo su a matsayinsa na ɗan kasuwa, in yi magana da abokansa 'yan kasuwa sai su ji idan ya haɗo da suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وما زالت عبادته صلى الله عليه وسلم وأصحابه مهفية
Ibadan nan tasa shi da sahabi bata zama bata gushe ba a basayawa
أنزل عليه صلى الله عليه وسلم قوله تعالى.
Har sai da aka sauka ga sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam faɗin sa madaukakin sarki.
فاصدع بما تؤمر.
Ka bayyana da abin da aka umarce ka akan nan nasa.
وجهر صلى الله عليه وسلم بدعاء الخلق إلى الله.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana da kiran halitta zuwa ga Allah, ya ce ya bani wane, ya bani wane, ku shaida ni annabin Allah ne.
ولم يبعد
Sai Abu Lahab ya fito i kalubalance shi, sai Ubangiji ya ce tabbat ya da Abi Lahab, Allah ya kiyaye su. Na'am.
ولم يبعد منه قومه حتى آب آلهتهم.
Mutanensa ba su ƙi shi ba sai da ya ce ya ƙi allolin nasu, ma'ana gumaka, ya ce wannan abin ba ta amfanawa ba ta cutarwa da komai.
وأمر برفع ما سوى الوحدانية.
Ya ce a kakkaɓe duk wani abin ba Allah ba, a bar shi a kama Allah.
وتجروا على مبارزته.
Suka yi fito na fito cewa ba za su bar shi ba, ya zai zo ya sauya musu ibada, ya ce haka ko za a yi.
بالعداوة وأذى.
Da cutarwa da gaba, duk abin da suka ni aka ce duk sun yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma Allah ya taimaki manzo Allah, ya ɗaukaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Makan nan abu an yi wa ba daɗi. Na'am.
واشتد على المسلمين البلاء.
Bala'i ya tsananta akan musulmi.
فيها فهاجروا في سنة 5.
Suka yi hijira ma cikin shekara ta 5, sai mutum ya dinga fita daga mahaifarsa yana tafiya wata ƙasa don ya je ya kuɓuta. Aka tafi Ethiopia, Habasha.
إلى
Na'am.
إلى ناحية النجاشية.
Zuwa wajen Najashi, shi kuma a lokacin Kirista ne, su kuma Kirista suna kusa da musulmi don tausayi, amma fa Kiristan na da. Eh, ba ne yanzu masu haɗa yaƙi a ɗaki su haɗa 'ya'yan musulmi 'yan shekara uku uku su dinga kafa musu kusa haka. Wannan ce aka yi latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu yahud wal ladzina ashraku wa latajidannahum aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhban wa annahum la yastakbiruna. Ina muka wani taron Government House, sai aka tashi aka ce Kiristoci duk aka haɗa mu da fada-fada da musulmi limaman juma'a duk aka haɗu, ya aka ce duk sai a zama ɗaya. Sai da na da gida na buga wani babba waya, na ce kai, na ce a duba wannan magana, sai ce gaskiya ne. Ya ce mun gode da ka gaya mana, mu ma yanzu nan mu shi da muka shiga wani ɗaki muka ce a duba wannan magana. Na ce na da ɗin haka suke, amma na yanzu nan masu kafa 'ya'yan musulmi kusa a kai, ce gaskiya ne, ba su da kyau. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
وهدب عليه أمه أبو طالب.
Amman nan nasa ya tauki kula da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
فهابه كل من القوم وتهماه.
Saboda haka dukkan daga cikin mutane zama ya kiyaye su kuma ya kula da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وفرض عليه صلى الله عليه وسلم.
An farlanta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
قيام بعض الساعات الليلية.
Sashen tsaya wasu salloli wato a cikin dare tashi na sallah.
ثم نسخ بقوله صلى الله عليه وسلم.
Sannan aka shafe da faɗinsa sallallahu alaihi wasallama.
فقرأوا ما تيسر منه.
Ku biya abin da ya ko ku yi sallah daga abin da yake ya sauka daga cikin nan nasa.
وأقيموا الصلاة.
Ku tsai da sallah.
وفرض عليه صلى الله عليه وسلم ركعتان بالغداة وركعتان بالعشية.
Aka farlanta masa a rak'o'i biyu da safe, biyu da yamma.
ثم نسخ بإيجاب الصلوات الخمس في ليلة الإسراء.
Sannan aka shafe saboda samun salloli guda biyar yayin da aka Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
ومات عمه أبو طالب.
Amman nan nasa Abu Talib ya koma ga Allah.
في نصف شوال.
A cikin watan Shawwal, rabin ga Shawwal.
من عاشر البئسة.
Daga wato shekara 10 daga aika 10 nan da aka yi duk ba a yi da daɗi ba. Sai ta zama to a nan ne kuma aka ƙyanƙyasa Annabi aka to sai ka fita. To sai da ya cika uku, sai da ya 13. A goma kuma na Khadija ta koma ga Allah. A goma Abu Talib ya koma ga Allah. A cikin wannan goma ne aka sa su a wani lungu sunansa Shi'ibi Abi Talib. Sai ta kai sahabbai suna kaɗe ƙasa suna ci, suna yaga ganye suna ci. Duk wata hulɗa da ka sani an daina da su. Amma a haka ina fitowa kuma aka ce Khadija ta koma ga Allah, Abu Talib ya koma ga Allah, sai ya ce da wannan shekarar Amul Huzni, shekarar bakin ciki. Daga nan aka dada uku da aka bashi Sauda,